Tashar Kundin Shahara.
Dan Allah, a wajen ku akwai wani abu mai kima, mai daraja da ya wuce manzon Allah?
Wa zai auri yar wuta in ba dan wuta dan uwanta ba? Dan uwa, akwai wata yarinya wanda take harkokin fina-finan Hausa wanda ake kiranta Rahama Sadau. To kun san mu, alhamdulillahi, mu ba daskararru ba ne. Muna bibiyar abubuwa da suke gudana a rayuwa da addini da harkokin duniya gaba ɗaya, saboda mu zamanto ala basiratin. Kuma idan matsala ta tunkari addini, komai ƙarfinta, komai kankantarta, mu haska wa kanmu da kuma wanda suke sauraron mu. To mukan bibi wasu abubuwa dan mu san me ke gudana. To alhamdulillah, a kwanan nan wannan yarinya ta saka wasu hotuna na tsaraici wanda aka yi ta zage-zage da maganganu da abubuwa dai waɗanda za ka ji su babu daɗi. Kuma dama kullum muna faɗa wa mutane waɗannan yaran wato ba alheri ba ne ga al'ummar musulmi, kuma suna haddasa masifa ta rahin tarbiyya a wannan ƙasar. Amma abin takaici da mamaki, jiya malam da kwaro yake magana a gurin buɗe ta'alim, duk ƙoƙarin da malamai suke wajen karantar da jama'a da nuna musu tarbiyya da jan hankalin matasa wajen su shiga taitayinsu, babu wata gwamnatin da take recommending abin da malamai suke yi, ko kuma ta ce bari ta yi awarding nasu saboda suna taka rawa wajen kawo zaman lafiya a ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Inda gwamnati za ka ji ta yi ihu a kanmu, sai idan an yi wani abu ba daidai ba muka fito muka ce wannan abun ba daidai ba ne, to nan ne za ka ji an ce to ku kama shi, ya tayar da hankali. Haka ne ko ba haka ba? Amma lokacin da muke jan hankali, yanzu ku duba rigimar 'yan SARS da ta taso, sai ga su matsiyata daga cikinsu, sai ga su suna buga waya suna to malam fa lokacin ku ne. Eh, in ba ku sani ba gara mu dinga gaya mu. To malam da Allah a taimaka, kaga yanzu yadda muke zaune lafiya, a ce yanzu yaran nan su taso, ai kaga abin ba zai mana daɗi ba. Wallahi tallahi malam, wai yanzu ne aka san muna da amfani. Da haka dan Allah a taimaka. Na ce a'a, mu fa irin wannan nasihun babu buƙatar sai wani ya saka mu. Ba a saka mu ma muna yi, an ce mu yi ma muna yi. To amma abin da zai baka takaici, ba wanda yanzu inda hankali da tunani ya kamata gwamnati ta tara duk malaman arewacin Najeriya kaf, ta ce ya kamata mai muku godiya, Allah ya muku albarka, kun danne mana fitinar 'yan SARS a arewacin Najeriya da ilimi da Allah ya baku. Haka ne ko ba haka ba? Amma ba wanda zai awarding namu, sai dai Allah ya awarding namu. Shi yasa mu muke yi saboda Allah, dan wallahi ba abin da zaka iya yi mana. Amma a duniyance idan mutum yana taka rawa wajen kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin al'umma, ai tallafa masa ya kamata a yi. To amma sai kaga waɗannan mawaƙan da waɗannan 'yan iskan da waɗannan matsiyatan yara wanda suke haddasa rahin zaman lafiya a ƙasa, suke haddasa rahin tarbiyya, sai ka gani a Facebook ko ka gani a gidan wani talabijin an tara su, shugaban ƙasa ya gansu, gwamnan kaza ya gansu, ministan kaza ya gansu. Ina fata kuna fahimta. Ya yi awarding nasu, ya ɗauki kyaututtuka ya ba su, ya musu alherai fiye da yadda kake tsammani. A ba su bakan ɗin aiki, a taimaka musu daga duk wani abun da suke buƙata a yi musu. Wai su ne suke tarbiyyantar da mutane, su suke koya wa mutane yadda za a yi tarbiyya. Ai fina-finan da suke suna koyar da tarbiyya ne. Duk abin da malamanmu suke yi da hudubobi da darussa da karantarwa, kaf wannan ba abin da za a kira su a jinjina musu ba ne ba, sai waɗannan la'anannun yara su ake wannan abu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? To wannan yana daga cikin bala'in da muke fuskanta a ƙasar nan. Waɗanda suke abin da ya kamata babu ruwan kowa da su, sai waɗannan waɗanda su suke haddasa fitina su ake sauraro. To yanzu dai abu ya faru. Dama wannan yarinyar shekara 1 ko 2 da ta wuce ko 3, ta yi waƙa da wani matsiyaci suna rungumar juna.
Ita kanta hukumar tata fina-finan 'yan iska, ita kanta ta ce wannan iskancin ba ta yarda da shi ba, ko ba haka ba ne? Ta ce ba ta yarda da shi ba, don haka ta dakatar da ita daga wannan hukuma. A ƙarƙashin wannan akwai wani shi ma la'ananne a America, wai Classic ne ko waye ne? Classic ko? Me ne? Ekowa? To, Efon ko? Ekon. To, wani mawaƙi a America wai Akon, sai ya turo mata invitation letter yana gayyata ta je America su je su yi waƙa, su yi fina-finai da shi. Har Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya fito yayi nasiha, ya ja hankalin wannan yarinya, har taiwa Malam Aminu Daurawa isgilanci. Ta ce to tun da malam malam ne kuma yana mata nasiha, to ya aure ta mana, ba shi kenan ba sai ta daina waƙa, ta daina fim. Wa zai auri yar wuta in ba dan wuta dan uwanta ba? Azani ay la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wa zaniyatu la yankihuha illa zani aw mushrik, wa hurrima dhalika ala almu'minin. Al khabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Ba abin da ya hada Malam Aminu Daurawa da wannan. To amma sai ta yi izgilanci da wannan abun. Don haka ta tafi America, aka yi ta nuna hotunanta da bidiyonta, ta je ta sun yi duk abin da za su. Kuma ta dawo ta ba da haƙuri, ta rarrashi wannan ƙungiya tasu, suka sake mai da ita. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu a cikin satin nan sai ta dinga tura hotunan batsa da hotuna na shegantaka, har ta kai wani daga cikin matsiyata ‘yan uwanta ya fito ya faɗi wata kalma a ƙarƙashin hoton, ya yi comment, wanda wannan comment ɗin jama'a, wannan comment ɗin wallahi tallahi ya fi komai bala'i. Abin da ya faɗa a ƙarƙashin hoton, ya ce ko manzan Allah ya dawo duniya sai ya yi lakin hoton Rahama Sadau. Abin da ya faɗa kenan, wanda suke bibiyar kafafen yaɗa bayanai sun gani. To ɗazu nake ganin bidiyonta, ta fito tana kukan ƙarya, tana cewa ita a yafe ta, ita bata yi wannan abun don a yi wannan abun ba, har ma tana cewa ita wannan abun ba ta haɗa shi ne don ɓarna ba. Mutum ya fito ya jura tsaraici fili kuma ya ce wai ba yayi ne don ya haddasa ɓarna da fitina ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Yanzu satin nan muka dira akan Faransa da shugabanta Emmanuel Macron, muka mutsutsuka shi muka wuce. Yanzu an ƙara turo mana kuma abin da za mu sake mutsutsukawa. Eh, ba za mu yi shiru ba. Ai billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi uwa bata tsugunna ta haifi mai darajar da zai taba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu bar shi ba. Wallahi tallahi kowane ne shi, ba a haife shi ba, uwarsa ma ba a haife ta ba. Duk abin da muke za mu tsaye da shi chat, wallahi sai mun mai da martani ga duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah. Wannan irin wulakanci ne. Haka za mu yi ta tafiya? Addininmu ne ba da kariya, kowa ya fito ya ci mutuncin addinin musulunci, ya koma ya kwanta ya huta. Wannan irin abu ne fi sabilillah. Idan baki tura hoton ba za a yi. To wannan yana daga cikin bala'i da yanzu muke fuskanta. Amma abin takaici da ba da mamaki da matasanmu da 'yan matanmu da ma manya a gidaje, ka je ka samu mutum da talabijin, babban mutum kana ganin sa kuna hulɗa da shi, amma sai ka je ka ga ya kama Arewa 24 ana ta nuna ko Bidiyo da fina-finan wannan la'anannun yara.
Hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kashe shi ake yi. Kuma hukuncin shi. Ko da mutum ya tuba, tubar sai dai ta amfane shi a lahira, amma a duniya kashe shi ake yi. Sai dai zartar da hukuncin baya hannunka, baya hannuna, baya hannun wannan, yana hannun hukuma. Ya zama wajibi hukuma ta kashe shi, ya zama wajibi alkali na kotun musulunci yanke masa hukuncin kisa a kashe shi, saboda shi datti ne a cikin jama'a. Don zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarshen ta'addanci kenan a ban kasa. An gane ko? Ko da mutum ya ce ya tuba, alkali ba zai ce an yafe kisan ba, sai a ce to wannan tuban ta maka amfani a lahira watakila, amma dai anan sai mun kashe ka dan kar wani ya ƙara zagin manzon Allah. Wannan shine hukuncin sa. Idan ba a yi masa wannan ba kuma to kenan bai halatta mutane kuma su rinka mu'amala da shi ba, bai halatta a bashi aure ba. In yana aiki ƙarƙashin ka kamata ka kore shi, baya da wani amfani. Datti ne shi, bai kamata kana zama da shi wuri ɗaya ba, bai kamata ma a rinka masa magana ba ko ya masa sallama. A mutumin da baya ganin annabin ka da kima, to kai kuma wace kima zaka bashi, wace daraja zaka bashi? Dan Allah a wajen ku akwai wani abu mai kima mai daraja da ya wuce manzon Allah?
Yanzu na ga sai reposting din hotunan a bidiyon Rahama Sadau ake ta yi, ana ta reposting, ana ta reposting, ana ta reposting, ta apology, eh, ta apology. Amma me ya kamata ku gaya mata? Ai kamata yayi ku mata bidiyo ko ku mata test ko ku gaya mata cewa wannan laifin da ta fa ta fai laifi, ba wai ku ringa reposting din bidiyon ta ba. Ku ja mata kunne, jan kunne ya kamata ku yi mata, saboda a baya ta yi, ta ba da haƙurin kuma ta ƙara maimaitawa. Eh, yanzu na ga posting Upman Mopan ta ce dama an kore ta, babu ba Kannywood ba sa tare da ita, ba sa kaza, ba kaza, ba kaza, duk abin da ta dama ba tare take da yan Kannywood ba. Eh, to haka ne, ba tare take da yan Kannywood ba, amma ai ta shafi Kannywood ɗin, tunda ta fara ta taba zama a Kannywood ɗin, kuma sai da aka
Assalamu alaikum. Rahama, ban taɓa shiga rayuwarki ba, ban taɓa shiga harkanki ba. Amma kin taɓa masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi an yi duniya dan shi, an yi lahira dan shi. Kika sa a dalilinki wani tsinanne la'ananne la'ananne wanda Allah ya tsine wa albarka, wanda insha Allahu ba zai gama da duniya lafiya ba, ya zo ya ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, ke da Allah. Allah ba a taɓa annabi ya bari. Sannan mu bayan Allah ba a taɓa annabi mu bari. Wallahi al'azim Rahama, ni ba na tare da ke. Ba na tare da ke, kuma duk wanda ya cuce mu, duk wanda ya cuce mu a dalilin ki Rahama, Ubangiji Allah ya gaggauta saka mana. Allah ya isa. Allah ya isa, wallahi ba zan yafe miki ba Rahama. Sannan ya kamata da an bar wannan maganan haka, wasu daga ciki.